La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun baya. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Kasancewar bana cikin walwalar zuciya, satin ɗin WhatsApp kawai na yi, sai Facebook da na ɗan leƙa bayan na buɗe. Ban wani jima ba na je wayar saboda komai ya gundure ni. Idan aka cire MD da ke gefen zuciyata, motsi kaɗan sai na tuno shi a cikin raina. Da safe ma sai da na cancare cikin shigar doguwar rigar atamfa, ɗinkin A-shape, na yafa mayafi na mahaɗin atamfar da takalmin da suka yi shige da kalar atamfar. Na feshe jikina da turaruka ba tare da na damu da huɗubar MD ba. Domin burin da nake da shi akan wani dalili yayi tsanin haɗa numfashina da nasa ko da tazara ta ratsa tsakaninmu. Kamar jiya har na sauke yara a makaranta ba su daina yaban kwalliyata ba, duk da ban shafa komai a fuskata face fauda da man leɓe, sai ɗan kwallin da na zizara wanda sai an kula da gasken gaske ake iya hango shi a idona. Tun a lokacin da na shiga ma'aikatar na fara cin karo da MD ya fito zai nufi motarsa, ina hankalce da shi kallo ɗaya yayi min ya kawar da kai, da murmushi akan fuskata na gaishe shi ƙirjina yana bugawa. Saboda kwarjinin shi da yasa na manta komai ta yadda ban san lokacin da na sake fuskata ba. Haka na yi ta gaisawa da mutane fuska a sake duk da kallon hadarin kajin da na ga wata ma'aikaciya tana yi min. Ban damu ba kuma ban ji haushi ba domin ba ta gabana tun asali balle na saka ta a cikin abubuwa masu muhimmanci. Saboda tun zuwa na wurin na fahimci akwai hassada a cikin zuciyarta. Sai gashi na ji komai a bakin Amina. Ashe mijinta ne aka karɓe wa matsayi aka bani, hasali ma aka kore shi gaba ɗaya a cikin ma'aikatar dalilin zamba cikin aminci bayan rubda ciki da sama da faɗin da yake wa kuɗaɗen wurin, waɗanda yake yin son ransa da shi daga shi har matar tasa wadda take matsayin mataimakiyarsa. Ni ban san lokacin da aka yi ba, amma hakan bai wanke ni daga shiga komarsu ba. Duk inda ta ganni kallon banza ne ke raba mu, tun ina kula ta sama-sama har na tattara ta na watsar domin ba ta gabana. Surutan da take yi a kaina ma ban taɓa bi ta kai ba, domin ina ji a raina ba ta kai wadda zan ɓata lokaci a kanta ba. Zama ne akan kujerar ofis ɗina ina dudduba aikin da na yi ina gyara inda ya dace. Kira ne ya shigo wayata. Na yi hanzarin fito da wayar a jaka, babu shiri ƙirjina ya buga, cikin sauri na ɗauka. Ki kawo takardun idan kin kammala aikinsu. Zancen MD kenan bai ƙara da komai ba ya katse. Cikin sauri na tattara takardun na yi ofis ɗinsa da siririyar sallama na tura ƙofar na shiga. Kaina a ƙasa na je masa takardun zan juya. Shi dai wannan turaren ba za a daina sanya shi ba kenan. Maganar da ya jefo min kenan cikin ƙasan maƙoshi. Shiru kawai na yi masa ina wasa da yatsun hannuna. A matsayinki na matar aure, bai dace kina bari wani yana shakar ƙamshinki ba, wanda na san kin sani ko wadda babu aure kanta ba a halasta mata shafa turare dan za ta fita ba, sai bayan na saka na tuna, amma insha Allah zan kiyaye daga wannan. Na ƙare zancen cikin sanyin murya da ƙara mata zaƙi, bai ce da ni komai ba, har na kai ƙofa zan fita, sai na tuno saƙonsa na jiya da ban ga me ya rubuto ba. Juyowa na yi riƙe da handle ɗin ƙofar cikin dakiya na ce, jiya ban ga saƙonka ba, wayata ta fashe, ina ƙara godiya, Allah ya ƙara buɗe. Amin, ita kaɗai ya iya faɗa ya ci gaba da aikin da yake yi. Na fito zuciya ta fes saboda kulawarsa gare ni, hakan ya tabbatar min da cewa fatsata ta fara kamo min kifi. Ranar ban yi aiki da yawa ba, ina tsaka da chatin Amina ta shigo, muka gaisa fuskar ta babu yabo babu fallasa, domin na kasa tantance yanayinta. Zama ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Jiya da tunaninki na kwana, ta yanda na matsu safiya ta waye na zo domin na ji tarihinki. Ina mama, fatan tana lafiya. Tambayar da na yi mata kenan domin na ji yanda suka ƙare da rikicin kwanan. Ina kwana ce kawai ta haɗa mu a yau, ita ma bata amsa ni ba. Na ƙara yi mata magana duk da na san ta ji ni a farko. A masifance ta katsa min tsawa tana faɗin na bar mata ɗakinta ba ta son ganina. Da na ƙi tashi ta yi kaina da duka na fice, a bisa tsautsayi na rufo ƙofar ɗakinta cikin fushi ta datse min yatsun hannuna. Na jima ina jinyar su kafin su rage min zogi sannan na samu ƙarfin fitowa. Batun kwanan fa, a can ya kwana ko a wurinki? Shiru ta yi tana goge hawaye tsawon mintuna sannan ta ce, a can ya kwana. Na ce ki yi haƙuri, komai yana da farko kuma komai yana da ƙarshe. Insha Allah komai zai zamo tarihi wata rana. Da gani har ita muka yi shiru, na shiga dogon tunanin cutarwar da mata suke fuskanta a gidajen aurensu. Ta tambayar kaina yaushe ne mata za su daina fuskantar ƙalubalen aure. Babu rana, amsar da wata zuciyar ta bani kenan, cike da tabbacin matuƙar ba ɗinke barakar ba, to fa ba za a taɓa daidaituwa tsakanin ma'aurata ba. Ta wace hanya?
Tambayar da na sake yi wa kaina kenan a zuciyata kafin Amina ta katse min zancen zucin da nake yi. Ina so ki sanar da ni abubuwan da kika fara faɗa min a jiya, wanda asalin dalilin hakan ne yasa na fito aiki a yau, domin bana so na ki zuwa na yi missing wannan babban flight ɗin. Yar dariya na yi saboda ƙarshen zancenta. Shiru na yi, ina nazarin ta inda zan fara bata labarin kaina. Na ce to, kamar dai yadda kika sani sunana Zaituna Aliyu, amma Aliyun yayan mahaifina ne, ba shi ne asalin wanda ya haife ni ba. Sunan mahaifina Alhaji Sani. Na samo asalin sunan ne tun a ranar da Baba Aliyu ya saka ni a makaranta tare da 'ya'yansa. Haifaffiyar jihar Kebbi kuma 'yar asalin garin Fulani, wato ƙauyen ɗakin gari. Na taso a garin Kebbi tare da mahaifina kafin Allah ya yi masa rasuwa. Na ci gaba da zama a garin Kebbi hannun Baba Ali cikin unguwar Aliero Quarters har na kammala karatuna a matakin digiri, inda na yi Federal Staff School Nursery, Primary and Secondary School. Sannan na ci gaba da karatun jami'a a Federal University birnin Kebbi. Mahaifiyata 'yar asalin jihar Sokoto ce, ƙaramar hukumar Wamako. Jefi-jefi ina kai mata ziyara a duk lokacin da na samu sarari, sai dai bana daɗewa idan ba babban hutu aka samu ba. A irin wannan ziyarar da nake kai wa ummata a garin Sokoto na haɗu da Muktar har Allah ya ƙaddara aure tsakanina da shi. Sai dai kafin auren ya tabbata sai da aka yi ɗan ƙaramin gumurzu. A ranar da na fara haɗuwa da shi, ina kan hanyar zuwa Bafarawa Estate, na fito Line G, inda na kai wa wata ƙawar mahaifiyata ziyara a bisa umarninta, domin ɓeran masallaci ce ni babu inda nake zuwa, kullum ina gida. Wannan fitar ma ta matsa ne sai na je na gayar da danginta, saboda babu tazara tsakaninsu. Kullum suna ƙorafin ba ta bari na yi zumunci. Idan na zo har na koma ba su sani ba, su yi ta mita bayan sun juye laifin da nufin ita ce ba ta so na yi zumunci da su. Kasancewar ba wata tazara ce mai yawa ba, na zaɓi komawa a ƙasa domin na miƙe ƙafafuwana. Na fito lanjin kenan daidai Polo na ji magana a bayana. Cikin sauri na waiga na yi tozali da fuskarsa ɗauke da marmashi. Amma tun daga kallo ɗayan da na yi masa ban sake bi ta kansa ba. Tafiya nake yi yana bi na a baya yana faɗin, don Allah ki tsaya ki saurare ni, unguwarku kawai nake so ki sanar da ni sai kuma lambar wayarki. Na ci gaba tafiya ban tsaya ba balle na tanka shi kamar yadda yake so. Tun yana yi min magiya ina jin haushin takurawar da yake yi min har ta kai ya fara bani tausayi saboda muryar kukan da na ji ya koma yi. Cikin marairaitar da ya yi nasarar saka ni tsayawa na ce da shi, ka yi haƙuri bana magana akan hanya. Lambar wayarki kawai nake so ki bani, sannan ki sanar da ni a ina zan same ki. Tafiya na ci gaba da yi, ya biyo ni yana ci gaba da roƙon lambata, amma ban sake bi ta kansa ba har na isa gidan su ummata da ke Bafarawa Estate. Kwana biyu tsakani ina tsaka da aiki aka aiko wani yaro ana kira na. Ina ƙunƙuni haɗi da tsaki na fito saboda takurar da Umma ta yi min akan dole sai na je na ga wanda yake nema na. Da mamaki na bi shi da kallo saboda tunanin wane ne ya sanar da shi unguwar balle gidan da nake. Murmushi ya bi ni da shi hannunsa a aljihu ya ce, "Kin yi mamakin gani na ko? To Hausawa sun ce mai son ɗan tsuntsu shi yake bin sa da jifa, shi yasa na biyo sawunki sau da ƙafa har na ga gidan da kika shiga. Saboda ina gani kuma na yaba da kalar tarbiyyarki, hakan da kika yi ya ƙara miki matsayi a cikin zuciyata da kima a cikin idanuwana. Don haka ga Muhammadu Muktar da fatan ya yi miki a matsayin mijin aurenki." Shiru kawai na yi domin har zuci nutsuwarsa ta burge ni, sai dai a lokacin ba aure ne a gabana ba, domin farkon shiga ta jami'a kenan. Kuma ina da burin karatun shi yasa bana kula samari ko a Kebbi duk da takurar da suke yi min kuwa. Dan hasali ma akwai wani da muke soyayya da shi sai dai Baba Ali bai yi na'am da shi ba. Hakan yasa duk nacin da yake yi akan ya turo iyayensa a tsere da magana bai amince da hakan ba. Dalilin da yasa na fuskanci karatuna da kyau kenan domin na samu abin da na je nema. Ajiyar zuciya na sauke sannan na ce, ka yi haƙuri da abin da na yi saboda ba na tsayawa magana a titi, musamman irin Polo Club da ta zamo mahaɗar kasuwanci da dandazon mutane. Hakan ma ya tabbatar min na yi zaɓen matar aure a inda ya dace. Amsar ki kawai nake buƙata yanzu domin ita ce mafi muhimmanci a wurina. Shiru muka yi daga ni har shi, ina wasa da gefen hijabi na, amma jikina a mace saboda dururucewar da na yi na ma rasa me zan ce masa. Ga kuma jikina ya bani idonsa duka a kaina suke. Na yi jarumtar ɗagowa domin na saci kallonsa. Caraf muka haɗa idanu na yi saurin janye nawa ina masa kallon gefen ido. Amma shi kafe ni yayi da kallo ko kyaftawa baya yi. Na kawar da kaina gefe tare da rungume hannuna a ƙirji na ce, ka bani lokaci zan sanar da kai idan na gama shawara. Shiru yayi na ɗan lokaci sannan cikin sanyin murya ya ce, kamar zuwa yaushe zaki gama shawarar kenan? Sati ɗaya na bashi amsa ina ɗan murmushi. Ya maraice yana faɗin kafin lokacin na zama gawa ai. Dariya ce ta subace min Saboda sosai zancensa ya bani dariya, domin yanayin da ya yi maganar yana karya wuya tamkar yaron da aka ƙwace wa alawa yana tsaka da jin zaƙinta. Kwana 3 ai yayi ko? Kwana ɗaya tak zan iya jurewa. Ko shi zan kasance cikin wasu wasi da ƙididdigar lokaci, don haka ki taimake ni ki sanar da ni yanzun nan ko dan na fita fargabar da nake ciki. Kwantar da hankalinka, insha Allahu alkhairi ne. Da haka ya ci gaba da jana da hira har duhun magariba ya kawo jiki. Sallama muka yi da shi bayan na bashi lambar wayata domin ya kira ya ji amsarsa gare ni. Abu kamar wasa, soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanina da Muktar. Saboda ƙarfin da ummata take ƙarawa abin a ƙoƙarinta na san na yi aure a Sokoto ko don na dawo kusa da ita. Amma Baba Ali bai karɓi abin kamar yadda Umma ta ɗauke shi da muhimmanci ba. Familin su Muktar sananne ne a garin Sokoto, shi yasa ba a sha wuya ba yayin binciken asalinsa ko kuma wane ne shi a idon mutane ba. An ɗauki lokaci muna soyayya da Muktar, kuma Baba Ali bai hana shi zuwa wurina ba kamar yadda ya yi min iyaka da Jafar, saboda ya nuna ƙarara ba zai ba shi ne ba. Saboda asalin tushen Sarindawa ne, kuma a cewarsa abun kunya ne da Allah wadai gaba Fulatanin da ya haɗa zuri'arsa da masu fawa. Duk da wasu daga cikin 'yan uwanmu sun tunatar da shi Allah bai haramta ba, amma ko kaɗan bai yi amanna da hakan ba. A ƙarshe ma fitowa ya fili ya sanar da shi ya yi min miji sai dai ya yi haƙuri. Sosai na ji tausayin Jafar saboda na san kalar san da yake yi min mara algus. Duk da a lokacin ni kaina zuciyata ta fi karkata da son Muktar fiye da shi. Dalilin hakan na tattara shi gaba ɗaya na ajiye shi a gefe. Na baiwa Muktar matsayi mai girma a raina. Bayan lokacin da na sadaukar masa, amma ban bari ƙaunar da nake yi masa ta shafi karatuna ba. Kasancewar doka ce ta musamman Baba Ali ya gindaya min, duba da yadda na yi nisan kiwon da bana jin kira akan soyayyar Muktar. Zancen aure na da Muktar ya kan kama har an kawo sadaki na, domin ƙa'ida ce a wurin Baba Ali baya bari a yi wa 'ya'yansa lefe, duk da yake ɗan boko ne. Kayan fitar biki kawai yake ɗora wanda zai auri 'yar shi, saboda ba a kaina aka fara ba, shi yasa ban wani damu ba. Amma ummata ta ji haushin hakan, kasancewar ni kaɗai ce gare ta har lokacin, duk da ta yi aure guda biyu bayan mutuwar babana, amma babu inda ta haihu. Muktar ya nuna min jin haushinsa sosai dangane da soke lefen da Baba Ali ya yi. Domin ya sanar da ni har ya gama haɗa komai, lokacin kawo min kawai ya rage a saka. Amma hakan ba zai hana shi ajiye min ba, idan na zo sai ya bani. Na yi farin ciki sosai da maganar tasa, kuma zuciyata ta ƙara tabbatar min ƙololuwar ƙaunar da yake yi min. Ummata ma ta ji daɗi lokacin da ta ji labarin lefe na zai tarbe ni a gidan Muktar. Ba a yi biki ba sai da na kammala digiri na, amma tun a lokacin ya nuna min ba zai bari na yi aiki ba, kasancewar ina son sa ban kalli hakan a matsayin wani abu ba. Baba Ali ma da ya yi masa zancen aikin ni na bashi shawarar ya ce masa ya amince saboda gudun matsala ta biyo baya, gashi a lokacin ba zan iya juriyar rashin sa ba. Kuma hakan ce ta kasance lokacin da ya kira shi takanas domin ya yi masa magana akan aikin nawa. Baba Ali ya ji daɗin hakan kuma ya ƙara nuna farin cikinsa akan halin ya kamata da ya hango a fuskar Muktar. Sadaki sai kayan fitar biki kala biyar Muktar ya gabatar yayin neman aure na. Aka yi bikinmu cikin mutunta juna, aka kai ni gidan su Muktar da ke unguwar Sokoto Silma. ‘Yan uwansa da abokan arziki duk wanda ya ganni sai ya ce masha Allah saboda kyakkyawar halittar da Allah ya mallaka min. Kasancewa ta farar bafulatana mai dararren jiki da yarwa faffaɗan ƙugu ga cikar ƙirji. Daren ranar babu komai da ya shiga tsakanina da shi, kasancewar wasu daga cikin ƙawayena da danginmu na Kebbi a nan suka kwana. Sai rana ta biyu ya karɓi budurci na ba tare da na san me ya faru a lokacin ba. Domin har yanzu da nake baki wannan labarin ba zan iya kawo menene ya faru a dare na na farko da Muktar ba. Da asuba dai na farka na tsinci kaina cikin sabon sauyi. Tuna abin da ya faru da ni ya sa na rufe fuskata cike da jin kunyar kaina a cikin idanuwana. Na miƙe ban gan shi ba a ɗakin. Na yi ban ɗakin mu da ke cikin ɗakin. Tsarkake jikina na yi sannan na fito. Sallaya na shimfiɗa na yi sallah na yi addu'o'in zaman lafiya ni da angona Muktar. Sannan na yi karatun Alƙur'ani da na gama na yi azkar ɗina kamar yadda na saba. Domin gidan Baba Ali ba a wasa da sallah, sosai suke riko da addinin Islama. Mun sami ilimin Muhammadiyya daidai gwargwado, mun yi saukar Alƙur'ani kuma mun haddace littattafai da dama. Rayuwar amarcina da Muktar gwanin ban daɗi, duk da ina shan mamakin yadda baya barin kuɗi a hannuna. Duk abin da aka bani shi yake karɓewa, kuma bana jin koɗar haka zan miƙa masa, saboda ina tunanin tara min yake yi gudun kar a sace. Duba da yadda gidan yake cika da mutane koyaushe, ana zaryar zuwa ganin amarya da mahallinta. Domin babu abin da ba a yi min ba na 'ya'yan gata, kayan ɗaki na ma abin kallo ne bayan ƙattun kujeru da suka cinye filin falon.
Bayan firij ɗin da aka haɗo ni da shi domin na nemi na kaina kafin na fara aiki. Har a raina ina so na yi alheri ko da kuɗin abin hawa ne idan dangin ummata suka zo wurina, amma babu ko ficika a hannuna, sai dai idan an yi katari yana gida na tambaye shi ya bani na ba su. Ashanar da nake tsinta a cikin ɗakina ko falo lokaci bayan lokaci ita ce abu na farko da ya fara ɗaure min kai a gidan Muktar. Tun bana kulawa har na fara tambayarsa ko shi ke ajiye ta, amma ya nuna min shi ma bai san da ita ba. Cikin tsoro nake tofe ashanar da addu'a, sannan na ɗauke ta na kai na ajiye. Abin mamaki kuma sai da nemi ashanar a inda na ajiye na rasa. Idan na tambaye shi shine ya ɗauka, sai ya ce da ni a'a. Tun ina bi ta kai har na watsar, na ci gaba da addu'o'in tsari saboda ina da tsoro sosai. Matsala ta farko da na fara cin karo da ita a wurin Muktar ita ce rashin tashi sallar asuba. Baya yin sallah sai yayi wanka idan zai fita wurin aiki. Wani lokacin har ƙarfe 8:30 yana kaiwa bai yi sallar asuba ba. Abin ya fara damuna sosai, na fara yi masa ƙorafi akan hakan. Saboda duk sanda na tashi sallar asuba sai na tayar da shi, amma sai ya ki tashi. Wani lokacin ma tsaki yake yi ya juya kwanciyarsa ba tare da ya tashi ba. Tun yana jin haushin takurar da nake yi masa har ya fara tashi yana yi ba don yana so ba. Dan wani lokacin ma har ya tafi wurin aikinsa yana fushi da ni, baya sake man fuska. Abin yana bani mamaki sosai duba da masallacin da ke ƙofar gidansu wanda kira da sallarsa duka ina ji tartar har cikin ɗakina. Wata na ɗaya da sati 2 a gidan, Ummata da matar yayanta suka zo ganin ɗakina saboda tsabar murnar ganin su baki na har kunne. Na tarye su da abin da nake da shi, sannan na kira shi na sanar da shi zuwan su. Mintuna a tsakani ya zo da kayan marmari da na jika makoshi, na saka musu a tire na ajiye musu a gaban su suna gaisawa da shi. Kansa a doke cikin tsantsar ladabi har suka gama ya fice. Na gabatar musu da abin taɓa baki muka fara hira. Matar kawuna ta shiga binciken zaman mu a fakaice. Na sanar da ita komai lafiya domin su tabbatar da abin da suka ce sun ji a bakin mutane dangane da zaman lafiyar da ke tsakanina da Muktar. Domin duk wanda ya zo baya gani na cikin bakar fuska balle rashin walwala. Hakan ne yake nuna zaman lafiya da jin daɗin aure na a zahiri. Zaituna, ya zancen laifanki? Mun yi ta jira mu jikin kira mu mu zo gani, amma har yanzu babu labari. Ko dai ya baki mu ne baki faɗa mana ba? Maganar Inna Kulu kenan domin ta ji ba'asi akan laifin da ni ma nake bitar zancensa a cikin raina a koda yaushe, domin na kasa yi wa Muktar tuni akan laifin saboda bana so ya ga na cika zalama. Shi yasa na dakata domin na ga zarfin gudun ruwansa. Tambayar da Inna Kulu ta yi ta fama min damuwar abin da ke raina, amma na bagarar da faɗin ko jiya mun yi zancen da shi ya ce na ƙara haƙuri, kwanan nan iyayensa za su zo su kawo min. Masha Allah, to Ubangiji ya ƙara muku zaman lafiya da fahimtar juna. Idan suka kawo ki sanar da mu cikin lokaci domin mu san me za a bayar tukuici. Dariyar yaƙe kawai na yi tare da ɗaga musu kai, cike da fargabar kada Muktar ya sa na ji kunya akan ƙaryar da na yi musu, domin na kare masa martabarsa a idanuwansa. Lokacin da za su tafi na kira shi ya bani 500 na ba su, shi kuma ya ba su 2,000, suka ce ba za su karɓa ba. Da ƙyar ya matsa suka karɓa, ko shi sai da ya fice sannan suka karɓa a hannuna. Da dare lokacin da muka kwanta bacci yana jikina nake yi masa tambaya akan lefen. Nesa da ni ya koma ya juya min baya bai ce da ni komai ba. Shiru ne ya ratsa tsakani sai tashin munsharinsa na ji alamun yayi bacci. Na ɗauki lokaci ina tunanin abin da ya sa ya yi min haka daga tambaya, ban san lokacin da bacci ya yi awon gaba da ni ba. Da safe ma haka muka tashi yana harhaɗe fuska, shirin fita ofis yayi yana ƙoƙarin ficewa na sha gabansa tare da riƙo hannunsa cikin damuwar da ta bayyana akan fuskata nace da shi, wai me hakan yake nufi ne? Ban san me na yi maka ba jiya, daga magana sai ka yi fushi da ni, yanzu ma gashi kana ƙoƙarin ficewa babu walwala. Don haka don Allah ka yi haƙuri idan har akwai abin da na yi maka wanda ban sani ba. Bai ce da ni komai ba, ya zare hannuna daga riƙon da na yi masa ya fice. Zama na yi cikin sanyin jiki tare da yin tagumi hannu biyu ina tunani da zancen zucin da na shiga yi ni kaɗai ina baiwa kaina amsa. Domin jikina ya bani kamar akwai wata matsala dangane da lefen, shi yasa baya son maganar kuma baya son tattauna maganar da ni. Ajiyar zuciya na sauke tare da cin alwashi a raina ba zan sake yi masa maganar lefen ba, domin matuƙar tayar da zancen zai kawo mana rashin jituwa, to babu amfanin dawo da hannun agogo baya. Tun daga lokacin ban sake yi masa maganar ba, shi ma kuma bai ce da ni komai akan hakan ba. Umma ta ma tun tana tambaya ta har ta daina, wataƙila kama-kaman da nake yi wurin kare Muktar hakan yasa ta gano abin da nake ƙoƙarin ɓoye mata. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne